Yanzu kuna tunanin cewa wannan magana da ta faɗa a cikin fim ta faɗa?
Za ka san ka yi babban asara ba idan ka yi ma iyayenka kuskure sai lokacin da ba sa nan. Ba za su hana ka ba, ba za su kira ka su ce bari ba. Lokacin da ka je ka kai kaɗai, lokacin za ka gane mahimmancin iyayenka. Amma idan kana ganin su a kusa da kai, ba ka jin wannan a cikin zuciyarka sosai. To mu kula sosai, duk mutanen da suke ma iyayensu ba daidai ba su gyara. Ni shawara nake badawa saboda ba na fatan ya samu wani na, amma kuma zai faru dole, ko ka tafi ka bar su ko kuma su su tafi su barka. Mu gyara tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Ba cikin fim ta faɗi wannan maganar ba, amma fa wannan maganar fa ta fi diamond kyau. Babban kuskure da ɗan adam zai aikata shine sai na bijirewa iyayensa, in yi musu biyayya akan gaskiya da sauran kuma wasu abubuwa da suka dace a matsayinka na ɗa ka yi musu, musamman ma kuma akan gaskiya suke. Hakika rasa iyaye a gidan duniyar nan ba ƙaramar asara ba ce, sai dai wanda ya fi mu ƙaunar su shi ya anshe su. Saboda haka addu'a ita ya kamata mu ci gaba da musu. Ubangiji Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasa rayukansu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Amma duk waɗanda iyayensa suke raye, ya ɗauki wannan shawarar da gaske kuma ya koma ya musu biyayya, kada ya sake saba musu, domin fishin iyaye yana tare da fishin Allah subhanahu wataala. Kada kai wa ɗan uwanka rowar wannan bidiyon, ku taimaka ku share.